Ko? Ai ba wani abu da zaka jira a sasanta Alhaji, bayan auren a sasanta akwai fa'ida Allah na gaya ma. Advantage ɗin ka yi biyu ɗin ya fi disadvantage ɗin yawa saboda akwai taimako iri-iri ta kowane ɓangare.
Yanzu ka san me zai faru? Zan yi tunani.
Madalla.
Amma ina so maganar ta sani. Sai lokacin da abu ya tabbata.
Ai ni dai na gaya ma kai kuma kure wannan za mu zan faɗa maka.
In ta hura wuta sai in ce bikin
Adamu ko Amadu a zauna lafiya.
Me yake wani tsaki? Wai ke me kika ɗauke kanki ne? Wato kuɗi ya sa kin canja mun in na zo ƙofar gidan na wani tsaki ke mun. Lalle kin ci lakanin naki son kuɗi daɗi naira.
Ka gama?
Ina fa zan gama?
Bari in gaya maka. Kalle ni.
Na ganki.
Da haka nake da nake tare da kai. Haka nake.
Ba haka yake ba.
Me ka taɓa sina namun? Ka taɓa sina namun wani abun arziki? Kai, babu ko wanda zai gani ima ya kira wahala.
Ni zaki ce bai taɓa zai mun? Sallah, azumi, kayan sanda shan ruwa, maulidi, kaji, duk wa'annan abubuwan duk ban yi ba kenan?
Ishiru, ishiru, ishiru. Wannan ma yaranta ne. Yanzu na canza abinci mai kyau nake ci. Komai rayuwa na kawai ke tafiya da kyau.
Haka.
Ni kaina da na san kai ne wallahi da ban fito ba.
To na ji.
Nawa ka kashe mu? Ya fi dubu kai.
3,000 ba kyauta ba ce?
3,000.
Eh.
To yanzu zan iya baka kyautar 10,000 ba 3,000 ba. Zan iya titira maka kai don Allah kai ka tafi. Kan mijin da zai aure ni zai tarar da ni da kai.
Wallahi ba. To zo mana, ina ruwana?
Ka kashe mu.
Ni ma aure ki zan yi. Ina ruwana, zo mana. Sai me? Zai da ne ko zai ci jan? Ana kin shirin ba zan ko wallahi.
Kai haƙuri ka tafi. Allah ka kama.
Me yake faruwa ne? Ya dai? Ɗan kai daɗe. Amir, yalla wai. Baka da yamma.
Ashe kana nan?
Wallahi ina nan.
Lafiya ne?
A san da zuwa.
Yawa sun
Eh, muna ɗan wata magana ne da Allah.
Wace magana ne?
Dama ina zuwa mana don Allah ka jiran.
Ya ga aiki?
Me yake faruwa ne? Gaya mana.
Eh, maganan wanki ne.
Waye zai wanki? Ni ne wanda nake son ta. Ko kai ne ka kawo mata kuɗi ne?
Dakata.
Menene
Eh, dama.
To ai malama ki mana shi Allah. Ai ban san kai ba. Wallahi ni nake ta bala'in san ta tun kwanakin bayan nan da ka ji ana labarin. Wallahi to amma tun da kai ne a yalla bai.
A ni ba komai.
Wallahi
Ni fa ina da gida ba ne. Kin gane? Saboda haka ba komai wallahi ba komai.
a ai kai ka riga ka kuɗi.
Amir, me haka?
A ku dan sasanta
A'a,
Yalla bai.
ina da
me haka? So kake ka ɓata min rayuwa?
To ai soyayya tsakanin sai ta abin da
Amir, ba na son ka. Ba na son ka.
Ina jin ki.
Ba na son ka.
Wallahi ina son ki.
Ko kuma bari zan dawo anjima.
Na?
A'a!
Yawwa.
Sai mun haɗa.
Zo mana. Ke? A lafiya.
Kashe mun aure?
An kashe miki auren, ni ba auren ki zan yi ba?
Ka kashe mun aure?
Ba da Alhaji Aminu ma Salisu. Abinda nake so dai da ke ki ci arziki a mahallinsa ki bar shi a mahallinsa, ko ba haka ba Alhaji Aminu?
To wannan haka yake.
Yawwa, to shi ne.
Abin da ke faruwa kuma shine ni ina fatan cewa na karɓa a zuciyarki kamar yadda ya zo miki bayani, ni son ki nake kuma saboda haka
A in ban da abinka Alhaji Aminu kake ko? Ya kake kokwanto a cikin wannan magana? Ai ba ka samu karbuwa ba, ka ma tsinduma tsindum a cikin zuciya.
To na gode.
A'a, ke abin da nake so da ke muhimmi, ai Allah ya tarfa garin ki tsamiya, wallahi ki tsaya ki biyayya.
A kai ƙara maimaici kake yi kai ma, ai na san abin da zan yi banda abinka.
Wallahi. To mu za mu koma yanzu.
To, to shike.
Eh, amma Allah da darajar dawo. Eh, bari mu gani kuma sai na zo sai.
To shike, to maganan okay.
Kar ki ji komai, zan dawo da dare ai.
To shike nan.
A gaskiya bai kamata ba.
Baya ya isa. Okay, zuwa ya kai ƙara na wajen ki. To bara in gaya miki, Ahmed bai kai namiji ba a gabana, ni ba sa'a. Ya je ya nema, ke in fact ma ke ce ai daidai da shi, sai dai ya je ya nema irin ku, amma ni na fi ƙarfin shi wallahi.
Okay, to shikenan, tunda kin faɗi haka, ni kuma zan nuna miki cewa ni ya ce sai na share mai hawaye.
Sai ki je ki share mishi hawaye a ba hankali, hannu za ki gaya ma bi hankali, ke ki bi da gudu idan ya so sai ku ƙarasa a guje. Kin ji?
Ya dai rage naki.
Ni shawara da nake so in miki dama, kin ga bai dace a ce ina ta ƙoƙari ba amma kuma ban sanar da ke halin da nake ciki.
To tsakanina da kai akwai wani abu da zaka ɓoye mu?
Ba magana ɓoye ɓoye ba ne. Kin san dai kawai dama yana da kyau lokaci wani abin ka ɗan sirrinta shi sai lokacin da ya zo gab da gab. A taƙaice dai aure nake so in yi.
Eh? Eh?
Aure nake so in yi, shi ne ce ya kamata in sanar da ke. Dan kar ki tsaya ban a waje.
Kai! Wallahi tallahi ƙarya ne. Ina wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka sani duk wanda ya ci buzu wallahi sai ya yi aman gashi. Haba, ya ma za a yi baka leni ma ka ce mu za a ƙara aure.
Kin ga
Wannan ai maganar banza ce, maganar wofi, wallahi ba zai yiwu ba. Aure? A gidan nan? To wallahi tallahi gidan nan ni kaɗai ce, ba wata shegiya ta isa ta shigo gidan nan.
abin da ke so ki gane shi ne wacce zan aura ba shegiya bace kamar yadda kika faɗa. Kin gane ko? Mutum ne kirki ce.
Wallahi ban ganta ba.
Abin da nake so ki gane shi ne ke fa biki isa ki juya ni akan abin da addini na gindaya.
To ai ba zancen juyi ba ne, ba zancen juyi ba ne, yarjejeniya ce muka yi da kai.
Amma ina so ki san cewa yarjejeniyar da ke tsakanina da ke tafi yarjejeniyar da ke tsakanina da Ubangiji na. To Allah ya umarce mu da ma'aura daga mata biyu, uku, huɗu. In ba za mu iya adalci ba, mu aure ɗaya. Ni kuma na ga zan iya adalci yasa zan ƙara.
Dama kuma za haka kuke, da an tashi zance ku dinga cewa wani Allah ya ce, dama ku haka kuke wallahi.
Kinga, kar tsaya, kan rawar kai da zafin zuciya ya saka ki sabo.
Ni fa gaskiya ba zai yiwu ba fa, ba dai gidan nan ko ni ko ita kawai ka zaɓa.
Wannan magana haka take kuma ki bata haka kawai. Aure fa sai na ƙara.
To ni kuma kawai sai dai ka zaɓa.
In zaɓi me?
Ka zaɓa ko ni ko ita, ba zan iya zama da kai da wata kishiya ba. Ba zai yiwu ba, ni ba zai
To biki san wani abu ba. Ni kuma irin zalama ta ban ga zan iya zaɓa ba, duka biyun nake so.
Ai ko ka dinga fuskar tashin hankali a cikin gidan nan ke.
Ita ma ba mai sauƙi bace wacce zan aure. Wani tashin hankali ne in mun ga kare uban faɗa ma ƙarewar tashin hankali.
Lawan dama wallahi kai nake ta nema Allah ya sa muka haɗu.
Lafiya?
Dama wallahi Ahmad ne kwana biyu ban gan shi ba shine nace bari na zo na tambaye ka ko lafiya?
Yanzu baki san abin da ke faruwa a garin nan ba?
Me ya faru? Ya yi tafiya ne?
Ahmad Allah ya masa rasuwa.
Kuɗi ni ba zan daina business da kai ba, ba wani abu ba ne.
Insha Allah ai ba matsala wa. Insha Allah ba.
Yaya?
Yar yaya.
Da Allah aron makullin motar ka.
Ina motar ki da aka yi wa sabis shekaran jiya?
Ai ƙawata ce ta aron shi yasa.
To ga 406 a tafi da ita. Amma kar ki daɗe fa.
Ba zan daɗe ba, zan dawo.
Yawwa, maza a da lafiya.
Da gida wannan kanwa ka ce?
Wannan ita ce yar autanmu kuma ina ji da ita fiye da yadda baka zato.
Allah sarki. Ba komai to. Ai ni ba dan ka ce na yi azarbaɓi ba da sai in ce gaskiya da ina ciki wallahi.
Wannan ba wani abu ba ne, kar ka damu. Kana son ta kake nufin kenan.
Kwarai da gaske, ka san kuma yallaɓai kwanan nan zan yi aure wallahi shi yasa.
Zan yi magana da ita tukuna tunda daman abu ne da yake raina, bai kamata a ce kamar ita har yanzu tana gida muna ta.
Gaskiya ne.
To kuma tunda Allah ya sa zan tuntuɓe ta, in ba ta da wani manemi sai a mata magana a kanka, saboda dama nake son ba ta sai ta yi abin da take so.
To ba matsala. Sannan kuma ina son daman akwai kwastomomi na da suka zo daga Adamawa suna son samfur ɗin kayan nan kamar ko mota ɗaya haka.
To zan yi wa Aliyu waya. Ka je za a tura ma da mota.
To shi kenan.
Kar ka samu damuwa. Wannan kuma da daddare ka dawo ka jiya aka yi, in yarinya ta amince alhamdulillah.
Shi kenan, tashi lafiya. Allah ya sa. Tashi lafiya.
A'a. Hafsa da kuma Muhibba. Allah ya kawo mu lokaci. An yi biki lafiya. Da fatan kuma za a zauna lafiya. Ke ke ce babba Hafsa. Abin da nake so da ke shine ki zama mai adalci. Ke kuma Muhibba ke ce karama, ki yi biyayya. Hafsa, in gidan nan yayi kyau, ke ce.
Ni dama ka riga ka san halina. Ka san gidana ni mai kyau ne. In kuma ya ɓaci sai ka nemo.
Kamar yaya? Ko da yake
Mafi girma a cikin kyau ta shigo gidan. Ƙara ma gidan kyau har ma ya
To ko ma dai menene dai? Ni na riga na muku bayani kuma ina so Allah da Annabi ku fahimci juna. Kun gane ko?
Shikenan. Sweetheart ɗina, tashi mu je, akwai wani abu da na ajiye maka.
Yawwa.
An gama komai lafiya, alhamdulillah. An tara jama'a, an kuma watsa lafiya. Yanzu abin da ya rage mana abu ɗaya ne. Yadda za mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun fitar da wannan uwar gidan tata. Ka fahimce ni ko? Saboda idan tana zaune burin mu ba zai cika ba. So muke mu bi da ta wandaka ta walisa a cikin gidan mijinta ita kaɗai.
Amma Hajiya, ni abin da na ga ya fi dacewa, dole sai ita Muhibba ta shirya ta fara wasu abubuwa na daban wanda ita waccan ɗin ba ta yi. Yarinyar nan Muhibba dole bayan kisisina da za ta ƙara. Ni na san Aminu Katafari mai son wankan yamma ne. To kafin i dawo ta zamana ta ɗora mai ruwan wankan nan ya zama an abin nan. Bayan wannan ɗan abincin nan special ya kamata ta rinƙa mai. Ba daidai lokacin cin abinci ba, kawai ta kintaci lokaci da ta ga ya dace kawai ta abinci a tura ma. Ko ba haka ba, ɗan kayan zaƙin nan ne, ɗan su jus ɗin nan ne, duk a rinƙa mishi, ko ba haka ba, ta rinƙa masa abu daban.
To.
Ita ko wancan 'yar iska ina ganin Hajiya ba barin ta za a haka ba. Wannan kuma ɓangaren ki ne. Ki za ki shiga bokaye, tsubbace tsubbace, duk wasu abubuwa, mu dai za mu baki duk wasu maganganu na sharri da za a iya yi. Sannan uwa uba kuma sai malamai.
Oh, nawa, ai dama ta cikin danginmu kai kaɗai ne halinmu izo iri ɗaya, shi isa ta mu ta zo ɗaya ni da kai.
Haba Hajiya, to a mu ne yau ne?
Ka san Hausawa na cewa mai kurmin ido da wuri ike fara yin kuka. To alhamdulillahi rabbil alamina, mun gode Allah, mun gode wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Yarinya da ta samu miji, kuma ta samu mai kuɗi, miji ne haɗaɗɗe. Saboda haka yanzu wannan wanda ta samu ɗin yana da mata. To ni abin da nake so yanzu gaskiya, kamar yadda kai mun aiki yadda nake juya mijina, to ina son ita ma a yi mata aikinta, za ta juya mijin nan, ta juya matan gidan, sai abin da ta ce ya zama raƙumi da aka.
To alhamdulillah. Gaskiya kin yi nazari. Kuma kin san shi shirin mata daman ba a sake da shi. Ba a sake da shi.
Haka ne.
Kuma maganar cewar a yi miki aiki irin naki a yi mata. Ai ina ganin abin da ya kamata a yi kawai saki wata uwar gidan.
To ai shi ne, ni dai ko bai sake ta ba dai, to ni dai ina son yadda nake juya mijina ne. A gaskiya ita ma ta juya sai abin da ta ce a cikin gidan nan.
Haba, haba, haba. Mu ke kin sani mu ɗa da mahaifi ma za mu iya raba shi. Ɗa da mahaifi. Soyayya dai ƙarshe kenan ko?
To shi kenan, na gode, haka nake so.
Eh? To abin da nake so da ke.
Eh.
A kin san shi irin wannan kamata yake kawo ta taga inda nake.
To,
Kuma duk abin da zan bata na nuna mata yadda za ta yi, saboda kin san ko ya aka yi kuskure. To fa
ai ba za a yi kuskure ba, tunda ni nake da buƙata, ni na kawo kaina a kai.
to shi kenan.
Yanzu Allah ya yarda komai za ka ji.
Ba wani abu.
Yanzu ɗan kasafi kuma, kai ka san bana wasa da wannan.
To wannan ba komai ai. Kar ki damu.
Sai na sake dawowa.
Yawwa. To amma kafin ki dawo ki sa a nemo miki bahagon zomo.
To, ba komai.
Eh, a taho da shi. Eh.
A inda kuɗi ba abin da ba za a samu ba.
Eh, ki samu mutumin da yake da bahaguwar magana.
Eh.
Ki ba shi yanka zoma.
Ba komai.
Yawwa.
Ai ni komai kace zan yi.
Yawwa.
Ko ca kai in tafi tumbur zan yi.
Eh.
Idan ca kai in tafi tsirara, in dai buƙatar nan ta za ta biya zan yi.
Yau. Zoman da kuka san in zai ci abinci da hagu yake taɓa.
Eh. To, ba komai.
Eh. Kun san yawanci da zomo da mage ai da hannun dama suke taɓa.
Malam, malam. Malam, malam.
Yawwa.
To sai na dawo.
To madalla, madalla.
A huta lafiya.
Ke? Ashe ba ki da hankali, ya za a yi zuba ruwa a cikin ki ɗaura? Ga ki nan banza, babban mara hankali, har ce za ki zo ki kalli ƙwayan ido na ki ce mun bayan da hankali. Ki bai su ki shigo gidan nan ki ce za ki mulki da gidan nan, kin Gane ko? Saboda ni ubana ba miji tace ba ne a gidanmu. Ubana ba juya shi ake a gidanmu ba. Kin gane ko? Ubana uwata ba juya shi take ba. Kamar yadda ke uwa take juya ubanki.
Da ni kake yi?
Kai, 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 a gidana.
Banza ƴan talakawa kawai.
Na ji ƴan talakawa ce. Amma ke kuma da suke kuke rashin kunya ce me yake?
Za ku yi shiru ko ku billahi la ilaha illa zan shauɗa muku wannan bulala.
Kana gani fa zagin ubana fa yi.
Ke biki zage ta ba? Haka ta fara zagin ki. Kai ni ba kuma rashin mutunci a gidana ba, kun ji ko?
To amma yanzu a yi
Ke rashin mutunci. Bikin ne daga murya ba. Abin da nake so da ku shine duka ku biyu ku ɗauki mayafin ku ku fitar da gidana.
A fita a gida? Ta fi nono fari.
Sweetheart, hannu.
Bitter heart, yau bitter heart ake. Kin san da sweetheart ɗin kika haka? Fita ki bar min gidana shi.
Amma sweetheart, kaga ai ta ɗaga ma murya, ni ban ɗaga.
Ni ki daɗa kwantar da muryar, amma fa gida sai kin tafi. Kya dawo daga baya. Je ki. Ba follow up.
Wannan gidan dai sai na dawo shi.
Follow up kan karigo. Ni za ku rashin kyautatawa. In za ku yi ku bari in kun haɗe kare uban faɗa, kai wannan a gidansa amma ba a gidana ba.
Al'amarin dai Ubangiji kenan. Amma gaskiya ya kyauta da wannan gidan da ya ba mu. Amma ni in son samu na ne wallahi so ne ya ba mu mai four bedrooms ɗin nan wallahi, ɗaki huɗu. Falo biyu kowa da nasa. Amma yanzu wannan kin ga yanzu gashi nan falo ɗaya. Haba.
Kuma ba a hankali ake yi ba, ai sai an gwada aka sana ƙwarai.
To gaskiya ne.
Ya kamata ida a gode masa.
Wallahi duk ina ma sun ƙare a wannan.
Kuɗin kuma sun ƙare ne kada bikin ina komai yi mana aka yi.
To amma ni ma na hidindimu, kin ga na buga aibi ai. Duk kuɗi na sun tafi a can wallahi.
Kai da Allah, nawa ne a invitation ɗin haba?
Wasu yaushe za a kawo garan ne?
Ni abu na gaba yana ban dariya kai a hankali wallahi.
To shi ke nan na kwantar da hankali na.
To mai za ka same ni.
Biskit da ya kala rana biskit biskit. Haba.
Ni yanzu ka san abin da ya bani daɗi? Mun yi auren cikin farin ciki, kowa yana murna da
Abba ke ko ni an ni yanzu nake kamar daɗi zai kashe ni wallahi.
Kun ga yanzu Allah ya sa mu haifi 'yan biyu.
Yan biyu? To ai ni Husna ko yan biyar zaki ni ai kin ga ba abin da ya shafe ni. Wallahi ina maraba da su tunda kin ga ya shi zai hidima.
Ka za ka fatan wato Allah hore maka ita ka hidima.
A ina fata mana, ina fata mana.
Ah, to kuma.
Amma tunda gashi ai ba komai. Ya magana shiru magana kuɗi.
Wani kuɗi kuma kawo?
Shi kenan haka zaki zo ki zauna a gidan ba wani abin nan ba an ja mata miki bayanan dan abin da za a dan tutura ba ne.
Gaskiya kawo, ni na gaji da wannan abun kunya, na gaji da wannan. Ni fa gaskiya kawo ba wai na zo zaman shiririta ba ne ba. To gaskiya ne mana, gaskiya ne. In ba ka son su ji ka daina zuwa min da wannan zancen. Ya za a ce wai kawunka ma ba ƙaninka ba, ba ƙanwanka ba, ya dinga zuwa yana bin ka gidan mijinka. Ni zaman ibada na zo yi, zaman aure na zo yi a gidan nan, ba wai na zo in ɗaukar ma mijina kuɗi in baku ba. Wannan ma ya tashi akan cewa in ɗauki kuɗi in baku, in je in sato mishi kuɗi kenan in baku.
Yan nan ba ci aka yi sata zaki ba, kuma ba ci aka yi ba za ki yi biyayya aure ba. Amma magana ne an ɗora abin nan saboda komai da a samu, don me yasa aka maka turo ki gidan maiko?
To shi kenan, yanzu in je in ce mishi ka zo ka ce kana son kuɗi ya baka 50,000.
Ba haka ba shi.
To bari in je in gaya.
A zo ke kai ki ja min tashin hankali. Ki ja min tashin hankali. Kina nufin yanzu ba tsakaninki da Allah baki da ko sisi da zaki bayar? Mahaifiyar ki haka zaki ƙyale ta?
To aikin me nake yi ni?
To shikenan.
Ni ba ofis nake zuwa ba, kullum daga ya kawo girki, ɗaura sanwan kaza, yi min farfesu kaza, yi min kaza, in ɗaura abinci in mishi.
To.
Ibada na zo yi fa, kakka manta.
To shikenan.
Da ma a ce ina fita tafiya ofis ne sai ka ce ana biya na albashi ka kusa ido a kan shi.
To shikenan. Ki ga mu shikenan. Bana zan tafi, ita za ta zo in an jima da yamma. Ita hajjar za ta zo da kanta.
Wace ce za
Za ta zo. In kin shiga ki miƙo min slippers ɗina. Za ta zo da kanta. In so ita tunda mahaifiyarki ce ta miki jawabi kuma ta san abin da ake ciki.
Ni ko ita ta zo ba wani jawabin da za ta min in san abin da ake ciki na kauce hanya.
Ɗauko min takalma na a nan. Ɗauko min, ina nan waje.
Haka kawai kullum ku zo ba ni ba ni ba ni ba ni ba ni. Wannan wani irin iyaye ne? Iyaye.
Allah ɗan kwana kwana ne.
Can I help you?
Da Allah gobara ce, a taimaka mana da Allah, da Allah gobara ce kama da Allah.
A daidai na.
Nan bayan kun santa da Allah. Wayyo.
To shi kenan, za mu turo can sun Allah ya da.
Da Allah taimaka mana da Allah, taimaka da Allah, yanzu muke so da Allah.
Allah bai wuta ne a man center. Daidai police station.
To yanzu za mu je, yanzu za mu
Allah bai wuta ce a fan santa.
Ina ba ta
Dan Allah kuɗi na. Dan Allah kuɗi na.
Mun same su, mun same su, mun ba dan uwanka. Gaga, mun samu kuɗi, an yi haɗuwa ba dan uwanka. Yanzu asibiti za mu tafi, ni za mu tafi.
Lafiya kun zo kun tagumi?
Lafiyar kenan da me zan ji? Kin saka kiɗa, kin cika gida da ihu. Da me zan ji? Ba abinci ba komai haka ake hama.
In kiɗa ya dame ka saka ce min in kashe ai.
Ni a yadda na san duniya ta canja zamani ya yau in ka auri yar mai kuɗi ko kanwar mai kuɗi ko wani abun nan dole ne kai ma za ka san ana yi da kai. Amma wannan aure naki aure amma tun da na aure ki me shigo mun.
A yi a haye ga wani zafin zumunci ya dame shi ya zo ya zauna yana neman masifa to ta ƙare maka a kanka.
Wannan ai in ban da ƙashin arziki ƙashin tsiya mai kike da shi? Eh?
Wallahi talla kai ne mai ƙarshen dan kai mutum arziki ne namijin ƙwarai ne ka fita ka nema mana duk mazan duniya ba mu da su yi su nema su kama matan su kullum sai dai a ci da kai.
Eh? Ai magana ce ta gaskiya wannan din miki. Tun da na aure ki.
Wannan ne maka muke gane da wannan rigar ta jikin ka mutsiyaci mu muka ɗinka. Bai da zuciya zai je nema mutsiyaci.
Au ke kai auren tsiya mai ƙashin tsiya tun da kika zo harka ta lalace mun.
Bai da komai sai
Ni da na taimaka muku ma na aure ki ki kina da bakin magana?
kai ka isa ka taimaka min na ce.
A banza shi ma yayin naki da ya zo ya abin nan.
Ah, malam saurara saurara in kana abin gar ƙara zagin yaya na.
Ka ke cewa?
Na gaya maka, an nuna ka, an nuna ka.
Kar ki sake nuna min Ni ke nuna?
Ni kama.
Ke ba ki da hankali ne? Ina abin da ke bari romansa. Ki dubi irin surar da Allah ya yi. Ki dubi irin halitta wacce Ubangiji ya miki. Baiwa ce a tare da ki. Amma ki watsar da ita ki zauna a wannan gidan, wannan gidan. Ɗan kuku kamar zuciyar talaka ko tururuwa aka yi ta zauna gidan nan Allah ba ta baiwa ta zauna balle ta kai. Ki zo mu tafi ki je Allah Ubangiji zai baki wani miji sai ki aura.
Haba Umma. Gaskiya Umma ki haƙuri amma ni ba inda zan je. Haba Umma, ya kamata a ce ki yi tunani mana. Mutumin nan a lokacin da yake da shi babu abin da bai mana ba. Cin mu, shan mu, suturar mu, dukiyarsa, gidaje, motoci. Haba Umma, yanzu kuma ai ƙaddara ce kuma tana iya faɗawa akan kowa.
Dama na ce ba haka ba ne? Dama duk wanda ya aure ka ai dole suturarka a auren shi ike, cinka a hannun shi ike, shanka a hannunsa ike.
Amma ba a ce kuma da na iyayenka ba. Amma Umma, kullum sai kin shigo gidan nan ba ni 200,000. Ba musu zan je in same ki ɗauka da
To yanzu babu har ƙare masa dole ki zo mu tafi. Na dinga zama kenan kuma sai da mu taimaka miki ba ka kashe auren mu je sai ki samu wani haɗaɗɗen mai kuɗi ki aure za ki dinga tsayar da faɗa mu. Zo mu tafi. Ke? Ke? Yau na ce ɗan iskar yarinya. Zan miki abin da zai cuce ki ne?
Wallahi tallahi Umma, ba iskanci ba ne, rayu suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To shi kenan. Eh wasallam ƙwarai Allahu akbar na san da haka amma dole ki zo mu tafi. Billahi da la ilaha illa huwa. Wallahi sai kin zo mun tafi. Billahi da sai kin zo mun tafi. Yau na ci yarinya. Ki zauna in dinga wahala kullum hankali na yana kanki. Ki zo mu tafi na ce miki.
Wallahi Umma, za ki karya zuciya ta kar ki ce asara.
Kan mu mishi asara, awwa ma ni zan wa kaina asara ba kan mu mishi asara. Miji.
Amma ya ba Umma, wallahi ba haka ba ne ba.
To shi kenan.
To Umma, ba a gidan
Duk mata da ta ce namiji uba ne wata ran ta mutu mai ne wallahi. Ni na san abin da zan yi.
ba dai a mijin gidan mijinki kike ba.
To.
Shi kenan ni zai ki zo ki kashe mun aure.
Wai abu ka san wani abu da ya kani gurinka? Wai kayana da na cire a kasuwa a bashi kuɗi na 800,000 ya cinye min wahala ne.
800,000.
800,000 fa.
Ba ni ba sani ba ai.
To an yi abin da ya sa ka gane na ce bari in zo same ka ga saboda na ga kai ka ɗan da shi.
A to kaga ban tare shi ina zuwa. A bari in buga min waya. Ka gane?
Wannan ma ai cuta ce.
Alo. Hello. Ah, barka da ma.
Awon lafiya?
Eh, okay, ka gane ni kenan.
Eh.
Kuɗi na 800,000 da aka baka ka kawo min kana.
A kuɗi na karɓa dama ya bani.
Da Allah ka kawo min kuɗi na.
A dama zan biya su wallahi, wallahi zan ba da kuɗin.
Eh, yanzu yanzu gida zan tafi, ka kawo min gida yanzu yanzu, ina nan ina jiran ka.
Insha Allah za a kasu.
Eh, to da Allah ka mu, saboda ba na son wani abu ne da zai kawo mana ɓacin rai, da Allah ka ji.
Yawa to a huta lafiya, huta lafiya.
To, bashi mu gaisa gashi.
Aka shi. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya ki gaisa ne, ai ba za mu gaisa, ai bai da kirki.
Eh, ba mu gaisa ba. Na mata target. Ai wato mutane haka suke, ka ba mutum amana.
Yanzu na magana ina zan iya wani samu wani kuɗi yanzu dan Allah dan Allah. Na turmushe kuɗin nan, na canza mota. Na gyara gidan nan kwanan nan yanzu. Ina ganin kin san Aminu Katafari? Nake na ga shi ne hanya mafi sauƙi da za a yi. Ko ba ka ba, akwai matarsa Muhibba. Eh, so ne ke a shiga cikin gidan a ta gargaza musu al'amarin, a lalata. Ya zama cewa daga ƙarshe ta zama makauni kai kallon sa ma ba ta sa.
Na gane me kake nufi.
Yawwa.
So dai kake in shiga gidan. In ɗau wanka, in je in masa kwarkwasa.
Eh, yawwa.
Ko ya nuna bai sani ba kawai in nuna ai kawai hakan take.
Yau. Ta tsane shi kawai. Shi ne magana.
To ai ka san idan wannan ne mai sauƙi ne.
Yawwa. A.
Ka san ni lamarina idan da kuɗi. Idan aka aje min kuɗi ni yanzu yanzu.
Karki damu, karki damu magana kuɗi. In dai muga. Ki same ni a gida kawai nan da awa ɗaya.
To nan da kwana nawa kake so a yi ma ko kuma nan da wani lokaci kake so a fara ma aiki?
Kwana 2. Eh.
Ai ni idan ma da kuɗi ko a yau ma zan iya zuwa in je in cancanɗa wanka in canza shiga kawai in fasa.
Ah. To ai ba matsala. Ke insha Allah.
Kuma gidan ai dole sai ta bar gidan.
Ni da ma duk abin da nake so ki san irin su ke da fatan ɗinki ne, aikin ki ne, kin san yadda zaki. Ni dai ya zamana an sa karra a tsakani, an dugurguza ba shi ba ita kawai.
Ai ka san ni ba sai an gaya mun kara. Ta ni baka san wani abu ba. Idan na sa ma kara ai za a iya kona, idan ƙarfe na sa za a iya zuwa makera ya bubbuga katanga rodi zan musu ba ma na ƙarfe ba ma na ƙarfe.
Sa musu rodin.
Kaga rodi ba wanda ya isa ya fasa sai Allah.
Sa musu rodin.
Shi kenan.
Ina jiran ki.
Nan da awa ɗaya.
Awa ɗaya. Na alƙawari ba kina zuwa an gama magana.
Insha Allah zan to kakka.
To ina jiran ki.
To sai an jima.
Ina jiran ki. Yawwa.
Amuza. Allah ya ta na gama. Haba. Ita ɗin wata ɗin banza.
A ya lafiya?
Haba dali, me wani baiwa Allah lafiya?
Subhanallah, wannan kuma wace irin magana ce? Ya za a gidan sunna ki zo ki kawo min take-taken zina?
Wani irin take taken zina? Ni kaga bana son munafurci, kaka nuna baka sani ba, kaga wani irin abu ne wannan.
Haka ne mana.
Tun yaushe za mu je mu zo muna zama da to ni kaga ma abin da ya kawo ni, kuɗin ɗaki na ya ƙare. Ka gane? Ka tsaya ni kawai lissafa abin da nake so, bana son wani shouting. Kuɗin ɗaki na ya ƙare. Ka gane? Bayan kuɗin ɗaki na ya ƙare, ka san ba mu da abinci.
Ke ba lafiya ki lauko ko dai ko take.
Ni za ka kalla ka canza mashi shiriri ta? Ni za ka canza mashi shiriri?
Au yanzu sharrin naki ya dawo kai na kenan? Yau na gaba da Allah shi.
Eh, ƙwarai ko kaga muna.
Ko?
Ka gani ba na son irin wannan abu kawai za ka fito ni ka ga ni ba na son irin wannan abu za ka fito kawai kai magana ka fito kai magana.
Wai da kike kira?
Dalilin nake kira.
Watan binta ma yayi suka fita. Ya ma bi ta sun fita, wata cin mutuncin da iskancin da yake yi a waje bai ishe shi ba. Ya nuna min fiyo halin shi har cikin gidana, kuma mata za su dinga biyo shi. Ba komi, ai ya dawo cikin gidan ya zo ya same ni, ni ina nan cikin gidan, ya je ya gama yawon ɗin nasa.
Duk gabbai na gaba ɗaya sun saki.
Kaina da jikina na gaji.
Allah, ka al'amarin da ya ba a cewa ko.
Lafiya?
Mai gyaran labulan nan cikin san dama na ce za a zo a dudduba labulan na a canja mu.
A'a, gyaran labule na zo.
Mai gyaran windo.
To ai
Me ya kai shi gidana? Tsaya, ina za ki? Zo mana. Ina?
A ke yin mata a hankali fa. La ilaha illallah.
Karaso ki zaka kama cikin gidana sai karuwa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Wallahi tallahi mai gyaran lafiya. Wallahi tallahi.
Jama'a, ku zo ku gan shi. Ku zo ku gan shi ko dole. Karuwa. Ai, karaso zai
Me ya faru?
Hello?
Ah, Alhamin ka ta fari.
Asabi?
An wani lafiya. Alhamdulillah.
Ya aka yi?
Wallahi to ai daman akwai al'amari ne da ya faru wallahi mummuna mara daɗin ji tsakanina da matata.
Aha.
Wallahi yanzu mata riga ta bar gidan. Kuma ka san al'amari na mata, maybe za a iya zuwa a faɗi wasu abubuwa na sharri wanda kai ba kai ba a ce ka riga kai. To shine nake so dan Allah ka yi wa Allah ka wa annabi ka shiga maganar nan a sulhunta.
Zancen banza, zancen wofi. Kai ɗan Asabe, dakata ka saurare ni, kaji ko? Ba zai yiwu ka aikata rashin gaskiya kuma ka ce in baka goyon baya ba. Ba haka rayuwa take ba.
Ya kamar magana, wallahi tallahi duk abin da aka faɗa wallahi ba haka yake ba. Shi yasa na ga akwai buƙatar ka shiga maganar nan a shiga tsakanin abin nan, in ba haka ba al'amarin nan sai ya lalace.
To wai ita yarinya kana nufin kenan da aka aura ma ita ba ta da haƙƙi a kanka ne? Wato mu haɗu kenan kawai mu tauye mata haƙƙin da kake so ko? Ba zai yiwu da ni ba wallahi.
Ah, ya ba zai yi ba? Ai na ga al'amari ne na aure wanda in kai ma ka taimaka aka daidai samu daidaito ladan ka samu.
Ai wallahi ƙarya kake, ba zai yiwu da ni ba. Ka je dai ka nemi abokin yin wannan shawara amma ba ni ba. Dan ni ba irin wancan ba ne.
Alo? Okay. Lalle ya yi kyau. To wallahi za mu zuba ido da shi.
Tunda har shi zai iya samu ya gyara ya ce ba zai ba, to shi kenan.
Salamu alaikum. Ina Aminu?
Kamar yaya ina Aminu? Za ki shigo min gida san gaggagan ki zo ki ce min ina Aminu.
Bai gaya miki me ya tsakanin da shi ba? Har za ki ce min wani shigo miki gida, gidanki ne ko gidan shi?
Gidan mijina ne wannan, ke kuma wace ce ke?
Gidan mijinmu.
Ai mijina ya fi ƙarfin ki, wallahi tallahi mijina ya fi ƙarfin ki.
Wallahi ke ban tausayi.
Wallahi dan wallahi ba dalilin da zai sa mijina idan ma har zai yi aure zai ɓoye min, zai yi auren sirri zai ɓoye min, wallahi mata ta mutunci zai aura, amma ba irin ki ba da za ki ci wata matan auren arziki ce za ta fita daga gidan mijinta babu mayafi san gangan gashi a buɗe ka faɗa ko ina a buɗe hannunki ba ko suturan arziki a jikinki, sannan ki sai ki zo kina gaya min magana.
Ni kike cewa ko suturar arziki babu, wannan suturar ta saya ce? Ke bari in gaya miki.
Ki tashi ki fita min daga gida.
Ba ki ma ajiya gida ba, ke mai gadi ne ɗauke ki a cikin gidan. Ke a taƙaice ma bari in gaya miki da ni ina da ɗa da shi.
Eh?
Eh, ke kuma me kike da shi?
Malama ta shi fita min daga gida.
In na kifa. Aminu nake so in gani mai gida ba ke ba.
Ki tashi ki fita min daga gida.
Ba ki ma ajiya gida ba, ke mai gadi ne ɗauke ki a cikin gida.
Kai! Kai ya kace da yana kwala maka kira ba za ka ji ka amsa ma mutane ba.
Gani nan na.
Wace ce wannan da ka bata ta shigo min cikin gida? Ka zo ka sa ni a gaba ne kana kallo na, ko kuma za ka sa ta ta tashi ta fita ta bar min gida ne? Eh, ina maka magana kana ma amsa mes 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 sai ka ce Rocky.
Ki fita aka ce.
In na ce ba zan fita ba da kai har ita ba abin da isu kuka isa kai mun.
Wallahi ki fita ko miki dukan tsiya a gidan nan yasin. Wallahi ki fita. Wallahi zan tittima miki.
Tsaya, tsaya in gaya ma, idan ka buga min wannan abun, billahi la ilaha illa huwa, daga kai ita duk ba za ku duka ba. Ka ga wani mutum ba za ta gida saboda mutuncin da ya tana gidan nan, amma wallahi da daga kai ita duk in na same ku wallahi wallahi
Malama.
Wannan ido uku muke.
ba za ki bari za ki samu fita gidan ba.
Bai ta dan Allah dan Annabi
Na karya.
Ba komai, kare ce min kenan ya ce ya so.
Shi kuma ya taɓa kuma.
Ka zauna dala. Sai ka zauna ka ci gaba da sana'ar da ya kawo ka cikin gidan, ka ci gaba da gadin mashi cikin gidan, in ya zo ka gaya mishi cewa na tafi. Tunda dama gadi ya ɗauko ni, ni kuma na aza ka.
A yaya. Barka da. Lafiya lau. A gajiya. Barka da. Barka da.
Zauna mana, zauna. Da ake tafe, da ake tafe. Abin da yake tafe da ni, na zo ne ka bani takardar yarinya don ba za ta dawo gidanka ba.
Wa Husna?
Ita. Duk abin da yake faruwa sama da ƙasa na sani. Saboda ba ka yi wa yarinyar na adalci, kuma rashin tsaftar da take cikin al'amuranka bai kamata a ce an sasanta ka da yarinyar nan ba, saboda ita ce za ta cutu. In ban da rashin hankali da ƙuruciya da har yanzu take kanka, a ce mai aure yana ɗauko matar banza yana mu'amala da ita. Yarinyar nan haka fa ta kama ka da wata wadda ba muharrama ka ba. Ba wani dangantaka ba ne da kai da tana aure.
To amma ya za a yanzu ba ni yanzu aka ce dole sai na sake ta na ba da takarda ya ai ba a yi min adalci ba ko magana gaskiya.
To shi kenan, ka je gidansu ka taho da ita.
Shi ne magana. Inda dai ba za ku tsaya jiran ku rinka jin abin da ya kamata ba. Ba wanda zai sai na saki matata wallahi. Mutane duk abin da mutum ke da ba a gani ba. Kamar yadda na fara maka jawabi a waya, Aminu ka ta fari ka dai san shi, na so a je a gama min da shi. Shi kaɗai mutumin da ya isa ya gyara min aure na matata ta dawo. Amma ya nuna ba zai saka hannunsa a wannan magana ba. To duk wanda ya min kankara sai ni na mai na itace wallahi. Dan gidan nawa da nake ciki, wanda yan mata wan mata ta ta wai bani, an ba an kore ni an ci min mutunci. To so nake a je a kaddamar masa. A ci min mutunci a mai raga-raga, kai da ƙarshe ma a zare masa rai. Ya san daga ni ba kan wallasa ba ce. Ka je duk abin da kake buƙata za a yi ma.
Ina ba Allah ban taɓa aiki da kai ba, amma ya kamata tun da wannan aiki shine na farko da za mu fara da kai. Ya kamata ka biya ni kuɗi na kawai. In so sai mu karɓi.
Ba matsala. Kuɗi yanzu ba matsala ba ne. Jira nan kama.